Baba Suda, Sarkin Labari.
Tuntuɓe aka ce daɗin gushi, sababbin batutuwa da bayanai suna ƙara fitowa tun bayan da hukumar hana yin ta'ammali da kayan maye ta NDLEA a nan Kano ta gano cewa wasu daga cikin masu sanyin shugabanci a zaɓukan ƙananan hukumomi da za a yi su ma ashe duk hakan take.
A suna da yawa gaskiya. A takardar da suka to mana da shi kawai akan cewa su 'yan takara ne na wannan jam'iyyar.
To a waɗanda suke kan layin tantancewar kuma tun kan a zo kansu ma wasunsu sun shiga fargaba.
Za a yi min gwajin ƙwaya. Idan aka wannan gwaji, Ubangiji Allah ya sa result ya fita mai kyau.
Tabɗijan, to ma ji ko me suke tunani a kansu gwajin zai nuna. A hannu guda kuma an gano cewa a waɗanda za a tantance ɗin ma har da mata a cikinsu.
Mun samu mata guda huɗu.
To ma ji ko su ma hakan take, amma dai koya abin yake a matakin gwamnoni da shugaban ƙasa?
Za a ji kunya da yawa kuma a wannan matakin da sun ma minista da kwamishinoni.
Kuma ina alaƙar zuba kayan mayan na masu yin ƙwalamar sai sun yi shugabanci da kuma ayyukan jagaliyanci a siyasar.
A mu ba sa yi da mu, amma dai gaskiya yan layin mu layi ne mai kyau, ko a basu su ɗara su ba.
To a zargin ƙuruciyar ɓera fa.
Samartaka ɓera a Najeriya, ka san abin cewa akwai matsala, ba aikin hankali ba ne, ka san ita ma cuta ce.
A hannu guda kuma an yi arba da gawar wata fusatacciyar kada da aka yi zargin ambaliyar ruwa ce ta korota suka yi turnuƙu da mutane.
Ana tunanin daga wani waje wannan ruwan ya kawo kadojin asali na gidan zoo, wato gidan namun dajinmu na nan birnin Maiduguri.
Ita kuwa wata budurwa da aka yi wa ƙalan sharrin maita abin faya bar baya da ƙura.
Neman afuwa akan ƙazafin da muka yi musu.
Kai kaji za su yi mata yarfe, salon kashe mata kasuwa ta mazo ta ƙi auruwa gaba ɗaya babu gaira babu dalili. Amma dai duk idan mun je cikin shirin za mu yi wa zantukan fulla-fulla mu warware zare da abawa, ku biyo mu.
Alhamdulillah, masha Allah, gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ƙarƙashin jagorancin injiniya Sani Tsoho Alasan ta shirya tsaf domin koyar da al'umma sana'o'in dogaro da kai kyauta don fatattakar zaman kashe wando da yawon bin inuwa. Gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ta shirya koyar da yadda ake haɗa sinadarin ɗanɗanon miya da waken soya da famfas ɗin yara da audigar mata da wandunan yara, wanda a yanzu za a fara koyar da yadda ake haɗa sabulun wanka da wanki da na tsaftace banɗaki da sabulun ruwa irin na zamani cikin kwanaki 4 rak. Abin da za ka fara yi domin samun damar cin gajiyar wannan shiri shine ka mallaki fom ɗinka akan kuɗi ₦3,000 kacal, domin bayar da horon kyauta ne. Ga mai buƙata sai ya garzaya ga ofishin gidauniyar Tsoho Alasan Foundation lamba 75 da ke saman Benin Plus One Mobile akan titin Ibrahim Taiwo Road, gini da ke kallon El Samad Plaza a cikin birnin Kano, ko a kira lambar waya 08067756633 da kuma 08068048127.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Wata babbar kotu da ke zamanta a birnin tarayyar Abuja ta bayar da belin mutum 10 da ake tuhuma da cin amanar ƙasa yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa da aka gudanar a baya-bayan nan.
Alƙalin kotun mai shari'a Emeka Nwite ne ya ce ya bada belin maza tara da kuma mace guda ɗaya waɗanda ba su amsa tuhumar da ake yi musu ba kan naira miliyan 10 kowannensu. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya bayyana cewa yanzu hukumar tana yaƙi da cin hanci daga tushe ne ta hanyar daƙile shi daga ma'aikatu da sauran hukumomi. Ola Olukoyede ya bayyana hakan ne a nan Kano yayin wani taron da aka gudanar a cibiyar nazarin dimokuraɗiyya ta Aminu Kano Mambayya da ke unguwar Gwammaja. Mai unguwar Ja'in Jigawa da ke ƙaramar hukumar Gwale, Malam Sani Muhammad, ya shawarci iyayen da suke ɗauke da ɗabi'ar marawa 'ya'yansu baya akan wani abu da suke yi ba daidai ba, da suke yi na ba daidai ba, da su guje wa yin hakan bisa yadda hakan ke haifar da gagarumar matsala ga rayuwarsu. Sani Muhammad ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon da FM a yammacin wannan rana, ya kuma ce bai kamata iyaye musamman ma mata su rinka ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yansu ba. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda shinkafar tallafi ta al'ummar jihar Kano ta sake zuwa amma kuma ta faɗa hannun 'yan kwamiti.
Bari mu fara da saƙon Mukutar 'yan Ma'aruf a inda ya ce da fatan za ta je hannun waɗanda ya kamata ta je. Abba Soja zawa ciki cewa kai jama'a, wai dan Allah shugabanninmu ya suke so su yi da mu ne? Wallahi ba za su ba mu ba, kuma iyaye su ya su za su raba. In ji ra'ayin Zaharaddini Sani Begu, tabɗi jam, ai talaka yana ma yaudarar kansa in ya sa ran zai samu. In ji Abdullahi Usman, ni sai yau ma na san da ita. In ji Aliyu Ismail. Wallahi wannan tallafin babu abin da zai canja na tsadar rayuwa, kawai a dawo da tallafi shine mafita, a ra'ayin Aliyu Yakubu Musa Dala. Safiya Muhammad cewa ta yi ai ire-iren waɗannan tallafi tuntuni mun sallama. Umar Sabalela cewa ai mu dai ko labari ma ba mu samu ba sai yanzu. Masha Allah, wallahi na ji daɗin wanga batu. Fatan Allah ya sa kwamiti su nemi mu buƙata su raba musu. A ra'ayin Hamisu Bala Hamisu Garko. Talakawa dai ba sa ganin wani tallafi sai dai 'yan jam'iyyu masu uwa a gindin murhu su ne suke samu. Talaka Allah kaɗai ke sansa. In ji Sunusi Sani Dala. Bari mu karkare da saƙon Abba Yunusa Kibiya a yin da ya ce su da kenan. Ai duk kayan da aka ce gwamnati za ta raba wa talaka ba talakan ake rabawa ba. Isu isu suke raba kayansu. Mu dai fatan mu Allah ya kai mu kaka mu ma mu samu wacce muka shuka.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda sababbin batutuwa suke ta ƙara fitowa, bayanai suke ta ƙara faɗaɗa kan yadda hukumar hana sha da yin ta'ammali da kayan maye ta NDLEA a nan Kano ta gano cewar wasu daga cikin masu son yin shugabanci a zaɓukan ƙananan hukumomi da za a yi su ma ashe duk hakan take suna zuba kayan mayan turƙashi. Kai ka ji direba an gama masa lodi zai tuƙa mutane ashe yana zuba kaya, to amma dai kafin mu ji ko za a bar su su tuƙa a hakan za mu fara jin ko na ina ne. Ga dai babban kwamandan hukumar ta NDLEA a nan Kano, Abubakar Idris Ahmad, da jakada Abba Isa Muhammad ya tambaye shi.
A suna da yawa gaskiya, do da yawan su dan iya cewa mun samu mutane da su kai kamar 20 da wani abu haka nan. To kaga dai alhamdulillah tun za a ce kamar mai kai kashi 10 cikin 100 a takardan da suka tawo mana da shi kawai akan cewa su yan takara ne na wannan jam'iyya, yawanci ba su kan gwada cewa ga kujeran da suke nema, ko suna neman tsayawa shugaban karamar hukuma ba ne ko kuma kansila. Sukan zo a matsayin su na yan takara ne daga jam'iyya kaza kuma ward kaza.
To a hannu guda kuma an gano cewa a waɗanda za a tantance ɗin ma har da mata a cikinsu.
Mun samu mata guda huɗu wanda su ma suka fito suna neman kujeru daban-daban, su ma a yi musu wannan gwaji.
To ko su ma matan duk hakan take?
Alhamdulillah, zuwa dai yanzu dai babu mace wanda muka tantance da ya gwada cewa tana ta'amali da miyagun ƙwayoyi.
To kafin mu bar gabar zancen matan da jakadiya Munnira Sule ‘yar mutanen Garko ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mata akan yadda su ba a samu nasu jinsin da ɗiban kayan mayan ba.
Dama ai ita mace gaskiya idan har ta kasance tana shaye-shaye, ba mata da tunanin da har za ta iya tunanin ta zo ta fito takara har ta mulki jama'a, saboda ƙwaƙwalwarta da ta namiji ma ba ɗaya ba ce ba. Sai namiji ya kasance yana shaye-shayen har ƙwaƙwalwarsa ta iya ɗauka, amma ita mace ba lalle ne ta sha har ƙwaƙwalwarta ta ɗauka ba, har ta tunanin ta ya za a yi ta fito ta ɗauki nauyin al'umma.
Dama a matsayinmu na mata, mace in ta kasance tana shaye-shaye ba za ta iya fitowa ta mulki jama'a yadda ake so ta jagoranci al'umma ba.
To waɗanda suke kan layin tantancewar su kuma tun kan a zo ta kansu ma wasunsu duk sun shiga fargaba, ko da dai wasu sun ce su suna da ƙwarin gwiwa.
Fata na sakamako na yi kyau, in yi farin ciki, in ƙara jin daɗi, in wa Allah godiya, shine babban fata na.
Zo ne wajen gurin gwajin game da takara da na fito kamsila. Za a yi min gwajin ƙwaya. Idan aka wannan gwaji, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya sa result ya fita mai kyau. A tabbatar da cewar baka tare da shan miyagun ƙwayoyi.
To ko me mutane za su faɗa akan batun? Jakada Hassan Mamuda Ya'u ya jiyo wa Suda.
Gaskiya ra'ayina shine ba na goyon bayan kowanne mutum ɗaya har idan hukumar NDLEA ta kama shi har a ce an yi goji yana wani amfani da harkar miyagun ƙwayoyi. Nitsatsu masu hankali masu kamala banda ba sa wani alaka da wannan ɓangaren harkar miyagun ƙwayoyi, ka jaraba su mun tsanci talatan ma a Laraba, bare kuma a ce ka samu wanda yake da ƙarancin hankali da nutsuwa da tunani. A fahimta ta shine gani nake ko jagorancin unguwarsu ko layin su ya kamata ka bashi ba.
Kansa abin da muke da buƙata ta dukkanin wanda ta samu da matsala na shaye-shaye ta kansile shaye, ba magana takara. Ya ishi wasu izina kenan na baya.
Wato kan ma ta karɓi sunansa kenan idan jam'iyya ta kai.
Ai ya ma wuce karɓar suna ma, har hukunta shi ya kamata idan ya ɓata mata lokaci. Ka san kana shaye-shaye, kana shaye-shaye har ka fito kai ƙoƙarin zaka shugabanci al'umma, kai kansila ko kai ciyama, ai bayan kansile ka ta ƙoƙari ta hukunta ka.
To Suda dai ya so jin ta bakin masu sanyin takara kuma suna ta'ammali da kayan mayan, amma sai hakan bata samu ba, don haka sai ya zagaya baya kaɗan wajen wani kango ya tadda tarin matasa suna ‘yan abubuwa, amma sai ya tambaye su ko wataƙila samaye gurbinsu, sai suka ce.
Ai shi mulki ba a hannun mutane yake ba, mulki a hannun Allah yake, ta kuma shiriya kuma a hannun Allah take. Yau idan mutum ya ga dama zai iya cewa ya bar wannan abun, kuma can abin da yake sha din ba zai iya sa shi ya hana yi wa mutane abin alkhairi ba. Ba wai ina goyon bayan ya sha ba ne ba, amma na san cewar da yawa akwai wanda zaka ga yana sha kuma yana aikata ayyuka na alkhairi, a sakamakon ma wanda baya sha shi ya fi fitina din.
Wani sai ya ce ko kara kai musu saboda wani dalili.
Ba kara ne musu ba, ita shiriya ta Ubangiji ce.
Magana ma a ce ɗan shaye-shaye ba zai mulki ba, ba ta taso ba. Dan shaye-shaye ai ba wani abu ne ba, sai Allah ya shirya. To kawai ba su ɗana, ba wani abu.
Ko dai abokai ne 'yan hannu?
A ni ba ɗan hannu ba ne ba, amma dai a ba 'yan shaye-shaye ma su ɗana saboda sun fi zurfin tunani. Dan ɗan shaye-shaye in yayi abin da zai harza so daban, za ka ji ya fara nazari, ana kawo demotion mai kyau.
Ko kuma dan sun fi da ku ne?
A mu ba sa yi da mu, amma dai gaskiya a ba ɗan shaye-shaye ɗana kawai shine magana.
Wai me nake gani a hannunka ne?
A ni gaskiya ba wani abu ne ba, kawai a bar magana kawai, ba komai a hannuna. Eh, dan A kai, a ba a zuba, kawai a bari, ba a zuba.
Ba ka zuba 'yan kayan kuwa? Wani sai ya ce ko hakan ne yasa ma kake ganin a ba abokanka 'yan layin ku dama?
A ina, ai 'yan layin mu layi ne mai kyau, ko a ba su su ɗana su ba.
Ka ji ikon Allah, wai na kwance ya faɗi ƙasa, ko da dai wani daga gefe ya ji me suke faɗa kuma ya yi musu raddi.
To ka ko idan aka ɗibi duk mashaya ne aka ce su za su shugabance ku masu hankali, ai dole za su samu gurɓataccen al'umma.
Yanzu a ba su dama ko kar a ba su?
A kar a ba mahaukaci da dama.
Hauka fa daban, ta'ammali da kayan maye daban.
Eh to ai ta'ammali da kayan mayen shi yake kawo haukan. Ko baka ganin mahaukata akan titi wanda sanadiyar kayan mayen ne yasa suke haukace?
To ita ma dai hukumar ta NDLEA cewa ta yi idan ta'ammali da kayan mayan ya hana su samun takarar, to su je gurinsu za su yi musu horo na gyaran hali su ƙauracewa kayan mayan. Alabashi idan wani zaɓen ya zagayo sun daina ta'ammali da kayan mayan sai su samu su yi takarar.
Muna da tsari da muke da shi na wanda za su dawo insha Allahu, ko hanyar da za a taimaka musu wanda zai zamana har wannan ta'amuli da suke da wannan miyagun ƙwayoyi ya fita daga jikinsu. Kuma in Allah ya yarda, in dai har suna da buƙata da kuma burin tsayawa su taimaka su yi aiki wa al'umma, zaɓe da za a yi na nan gaba, in Allah ya yarda, in suka dawo kuma sai a sake musu gwaji, idan babu wannan abu a jikinsu insha Allahu kaga za su tsaya.
Comrade Bello Basi Fagede mai fashin baƙi ne akan al'amura na yau da kullum, ya ce kamata ya ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC te irin wannan ɗin a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu da shugaban ƙasa, domin dai zai taimaka wajen magance matsalolin na shugabanci.
Bayan gwajin ƙwaya kuma a je a yi gwajin ƙwaƙwalwa, saboda idan ka kalli da yawa daga cikin shugabanni na yanzu da kuma tsarin yadda ake gudanar da shugabanci, kai ba sai an gaya maka akwai matsala ta taɓin ƙwaƙwalwa waɗansu daga cikinsu ba, musamman akan abin da ya shafi samartaka ɓera a Najeriya. Ka san abin cewa akwai matsala, ba aikin hankali ba ne. Ka san ita ma cuta ce. Samartaka ɓerar da ake yi a Najeriya da sunan shugabanci, duk duniya ba inda ake irin waɗannan abubuwa. Duk da mummunan tsarinmu na yaƙar cin hanci da rashawa wanda kowa ya san cewa a lalace tsarin yake, to a lalacen ma an samu waɗansu mutane waɗanda aka yi da gaske, aka kai su kotu ta farko, ta biyu, ta uku, ta tabbatar barayi ne, kuma aka samu shugaba wanda ya zo ya fito da su daga gidan yari ya ce su je su sha'aninsu. A ƙasar nan aka irin waɗannan abubuwa. To shi yasa nake gaya maka matsalar ba ƙarama ba ce. Bayan gwajin ƙwaya to a yi na ƙwaƙwalwa.
To shi kuwa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa mai fashin baƙi kan al'amuran siyasa da shugabanci na Jami'ar Bayero cewa ya yi.
To abu na farko, wannan binciken yana nuni da irin zurfin da matsalar kayan maye ta yi a cikin al'umma, musamman tattare da matasa. Amma kuma abu na biyu, yana nuni da cewar daga cikin manyan shugabannin 'yan siyasar labudda ba za a rasa waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba. Wataƙila shi ya sa na ƙasa da su su ma suke yi. Sannan kuma wannan yana nuni da cewar da za su samu dama su haye, to kenan yaƙi da ta'ammali da kayan maye zai wahala ƙwarai da gaske, saboda idan shugabanni da za su hana su ma suna yi, to hanyoyin duk da za su bi su daƙile yadda za a yi yaƙin za su bi, saboda su a ƙashin kansu suna buƙata, sannan kuma suna sa waɗansu da za su yi musu aiki su ta'ammali da shi. Kuma wataƙila wannan shine ya sa a mataki na gwamna da shugaban ƙasa da su ma minista da kwamishinoni ba a irin wannan gwajin, saboda ta yiwu waɗanda za su sa a yi da kuma waɗanda ake so lallai i zama sun zama, to duk suna ta'ammali da shi. Don haka za a ji kunya da yawa kuma za a kasa samun biyan buƙata.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma gabanin nakun ga wanda mutane suka yi a Facebook bayan da muka wallafa Baba Gaza ya gano mana.
Za mu fara da ra'ayin Imrana Musa Jahun da yake cewa da ma tuntuna haka ake ma mai neman takara, da yanzu ba wannan zancen ake ba, saboda salon mulkin da suke yi ya saba. Abba Jesse inda bai ce maganar gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da sabon tsari da hukumar hana sha da fatoshin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta fara na yau masu neman kujerun ƙananan hukumomi gwaji zai kawo tsafta wajen gudanar da mulki na al'umma. Alkasim Isaac Duku rufe idonsa yayi yake cewa subhanallah, Allah ya kyauta. Yanzu dai hukumar hana sha da miyagun ƙwayoyi sun katse wa masu ƙoƙarin rufe mana kura da fatar akuya hanzari. Sunusi Sani Dale ya ce a kowane mataki aiki na gwamnati da na kamfanoni da ma'aikatu, in dai za su yi bincike na gaskiya, za a samu masu tarin matsala irin wannan. Zahardin Khalid Adam ya ce hakika wannan bincike ya yi kyau sosai saboda al'amari na shugabanci lamari ne mai girman gaske. Dahiru Tawo Barkum yake cewa matakin da wannan hukuma ta ɗauka na tantance shugabanni kafin zaɓe ya yi daidai, saboda ta haka ne za a samu shugabanci na gari. Mu je ga ra'ayin Ahmad Musa Gano da yake cewa maganar gaskiya bai kamata a bar masu ta'ammali da kayan maye su mulki al'umma ba. Hakan ma ya ake ji balantana ana shan kayan maye. Allah dai ya kyauta ya kuma sa a bincike sosai a shawo kan lamarin.
Jiniyo Jakada Barkun bana jingine ka ajiya na sake jingine ka a yau ba. Kace wannan mataki na hukumar NDLEA da ta ɗauka yayi daidai, kuma ba iya 'yan siyasa ya kamata a ce za a na binciken ba, har da masu sarautar gargajiya. Saboda hakan shine zai samar da shugabanci na gara a ƙasa da Najeriya baki ɗaya. To kuma za mu karkare da saƙon Aminu Ubalagaya da ya ce lamarin shaye-shaye kullum karewa yake yi. Hukumar NDLEA a ci gaba da zakulo mana irin su domin kar ɗan ƙwaya mulki mai hankali. Masu horo, a wannan rana kun tafka muhawara sosai akan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe, kuma lokaci ne ba zai bari mu kawo bakonninku ga baki ɗaya ba. Ya abin da za mu iya ɗauka kenan, sauran ɗanki gare ka.
To madalla, an yaba da aikin manaja mai dala, kuma yanzu za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
Bangon gabas sha kallo, inuwar wata mai sanyi, umbara ujinan idi ɗan sharaɗa aka yi wa naɗi mai girma na matasa a ne yau Sardauna.
Tambari da jinjina sai sarki rukun babban motsi mai girma da kacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa, shi ne zai gagarumin naɗin sarautar Sardaunan matasa ga matashi haziki fasihi mai taimakon al'ummar yankinsa har ma da na makota, Ambasada Bara'u Jared Muhammad, a matsayin Sardaunan matasan Sharaɗa. Lalle an ɗora ƙwarya a gurbinta. Za da yi gagarumin naɗin a ranar Juma'a 13 ga wannan wata da muke ciki a fadar mai girma dagacin na Sharaɗa da ke kwanar kasuwa daura da asibitin Sharaɗa. Wannan saƙon gayyata ne daga dandazon matasan Sharaɗa. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin.
Inuwar wata mai sanyi, umbara ujinan idi ɗan sharaɗa aka yi wa naɗi mai girma na matasa a ne yau Sardauna.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To a nan kuma wata budurwa da aka yi wa ƙalan sharrin maita ne abin ya bar baya da ƙura. Kai kaji za su yi mata rufe salon kashe mata kasuwa ta mazo ta ƙi auruwa gaba ɗaya, babu ƙaira babu dalili. To, amma dai yanzu al'amarin ya jawo neman afuwa da lashe amai, har ma da biyar ramakon kuɗin ɗawainiya ₦200,000. Kamar yadda ɓangarorin guda biyu suka cimma sulhu, ita kuma kotun shari'ar musulunci ta Kura ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ta tabbatar, inda kuma tun a harabar kotun su waɗanda suka yi wa budurwar sharrin su ma saurayi da budurwa ne suka yi neman afuwar.
Neman afuwa akan ƙazafin da muka yi musu.
Na ba ta haƙuri da 'yan uwanta.
To gani gawa na dai Hausawa suka ce ya ishuwa na tsoron Allah, kuma yanzu za mu rufe labaran shirin na wannan rana da yadda al'umma a garin jihar Borno suka yi arba da gawar wata fusatacciyar kada da aka yi zargin ambaliyar ruwa ce ta korota suka kuma yi turnuƙu da mutane. Haka wata 'yar garin ta shaida wa jakada Hassan Mamuda Ya'u lokacin da take bayanin irin mawuyacin halin da suka shiga sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye birnin Maiduguri.
An gamu da kada ta wasu anguwanni haka wadda ma ba a sanar da anguwan ba, guda ɗaya da aka gani ta mutu haka ko kuma kashe ta aka yi ba a sani ba. Sannan kuma ɗazu da misalin ƙarfe 2 na rana muke jin cewa waɗannan kadojin da suka bi ruwan ma asali na gidan zoo, wato gidan namun dajin mu na nan birnin Maiduguri da ke hanyar post office, kadoji biyu kuma sun kubuce, kuma an sanar da cewa da misalin ƙarfe 2 haka ba a zahar. Sannan kuma an gano cewa wasu dabbobi A cikin kashi 100, kashi 80 an yi rasa rayukansu su ma a cikin wannan gidan zu ɗin. An samu wato dabbobi da dama sun mutu a cikin wannan ruwan. Sunana Sabitiyu Abdulrashid Yunus daga Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. To a yanayin wajen yankin mu dai da abun nan ya faru, gaskiya an ga ibtila'i sosai domin yadda ruwa ya cimma anguwanni daban-daban. To a wannan lokacin da ruwa ma ya zo, 'yan kusa da bakin kogin suna barin anguwa. To kuma wannan mu ba mu ma sa tsammanin cewa mu da muke saman tudu din za ruwan zai iske mu ba. Wannan ɓallewar gate ɗin Alo ɗin nan shi ya kai ga har ruwa ya ci ma kusan rabin wannan yankin namu gabaki ɗaya.
To fatan su daɗe shi ne Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba, ya kuma mayar da mafificin alheri akan abin da aka rasa. Ita kuma gwamnati ta ringa ɗaukar matakan rigakafi, tun da dai dama ai an sanar da hasashen cewa za a iya samun ambaliyar ruwan, kuma shi ma dam ɗin ya nuna alamun ɓallewar tun kafin ya yi. Kuma ‘yar manuniya ga ita ma gwamnatin Kano da ma al'ummar Kanan gaba ɗaya, musamman wajejen Tigadam. Saboda su ma an ji yanda suke ta fargaba da tsoron karfashi ma dam ɗin na Tiga ya ɓallo. Kaga kenan gwamnatin Kano da ma tarayya sai ya ɗauki mataki, saboda idan za a je ake shiri ba sai an dawo ba, Allah ya kiyaye. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Adam Abubakar inda layi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.